Wanda yake tsoron shiga wuta, wanda yake tsoron shiga kabari a yi masa azaba, wanda yake tsoron ya zo mutuwa bai cika da imani ba, wanda yake tsoron a tashi alkiyama kowa yana inuwa shi yana rana, wanda yake tsoron a zo awo aikinsa na alhaki ya fi yawa, wanda yake tsoron in an zo hawa siraɗi zai zame ya fada, wanda yake tsoron in an ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir zai samu kansa a cikin sa'ir, duk yana tsoron waɗannan abubuwan. To adlaja, to ya tashi ya buga sammako, ya tashi ya dage, ya sa kuzari, ya sa ƙarfin rai, ya sa ƙarfin zuciya, ya tashi ya yi ibada, ya yi aiki. Ayar da ta gabata daga cikin fa'idodinta ta nuna mana cewa anna dinal islam huwa fitra. Addinin musulunci shine addinin asali, shine addini da ya dace da tunanin mutum, ya dace da halittar mutum, ya dace da yanayin mutum. Kuma kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne musulmi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, masu mayar da shi ba maguje ko ba nasare ko su mai da shi wato ainihin ba yahude daga irin tarbiyyar da iyayensu suka dora shi a kai ne.
Ba Yahudi.
Sana abu na biyu, an gaya mana alhikimatu fi irsalin rusul. Hikimar da ta sa Allah ya aiko manzanni shine mubashirina wa munzirin, masu bishara da aljanna ne, masu gargaɗi ne da wuta. Sannan na uku, annan nubuwata la tunalu bil kasab. Annabta ba a hanya ake tsintarta ba. Annabta ba wai ibada za ka yi ta yi har ka kai matsayin da za a naɗa ka annabi ba. Annabta ba wai wato taro ake yi a jefa mutum ƙuri'a a ce ya zama annabi ba. Kawai zaɓi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga wanda ya zaɓa. Wa inna ma hiya fadlun min Allah, ita wata falala ce daga Allah. Sannan rusulu tanqasimu ila awamira wa nawahi. Shari'un da Allah ya aiko manzanni da su shari'u ne da suka ƙunshi ɓangarori guda biyu, akwai yi nayi, akwai bari na bari. Shari'ar musulunci ta ƙunshi tashi kai waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Don haka ne wato aka ce masu bishara masu gargaɗi, li'annal inzara anil wuqu'i fil mukhalafati, domin gargaɗi ana wa mutum ne don kai ya fada cikin sabo. Wal bisharatu liman imtathala wa ata'a, ita ko bishara takan zo ne ga wanda yayi abin da aka sa shi ya kuma yi biyayya. Na shida, annal kutuba nazilatun min indillah, littattafai duka daga wajen Allah suka sauko. Don haka saƙon Allah ne, maganar Allah ne, labaran da ke ciki duka gaskiya ne, hukuncin da ke ciki duka adalci ne. Na bakwai, uluwullahi subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukaki ne. Li'annahu idza kanat al-kutubu nazilatan min indihi lazima an yakuna huwa aliyan. Indai halittattafai sun sauko daga Allah kai tsaye, to ya nuna Allah ta'ala maɗaukaki ne. Li'annan nuzula yakunu min fawqin ila tahtin, domin sauka takan kasance daga sama ne zuwa ƙasa. Na takwas, annal wajiba arruju'u ila al-kutub samawiyya inda niza', cewa an samu saɓani, an samu rashin fahimta, in ana son a warware kowace irin matsala cikin sauƙi, ba faɗa, ba kashe-kashe, ba zubar da jini, ba zage-zage, ba cin kwala, ba naushi, ba damba, ba kokawa, ba gardama, to a koma zuwa ga littafin Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Da haka shine za a warware kowace irin matsala. Na tara, rahmatullahi ta'ala azza wa jalla bil ibad. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne ga bayinsa. Haisu lam yakilhum ila uqulihim, ta yadda bai ba su su dogara da hankalinsu kaɗai ba, domin hankali yana da tasa iyaka. Akwai abin da ya fi ƙarfin hankali, akwai abin da ya wuce tunanin hankali, akwai abin da ya wuce capacity ɗin hankali.
In ka ce za ka cusa hankalinka shi, sai hankalin ya kasa ɗauka, daga nan sai ka haukaci. Da haka kenan mutum ya tsaya wa hankali a iyakarsa, amma akwai wara algaib, abin da ya wuce tunanin hankali. In ka ce za ka kutsa hankali cikin gaibu, to sai ka je ka halakar da kanka, ka halakar da hankalin naka. Sannan na 10, annan nasa law raja'u ila alkitabil munazzal alaihim la hasula bainahum al-ijtima'u wal i'tilaf. Da mutane za su aje son zuciya su koma zuwa ga littafin da Allah ya saukar, ya zama shi ke hukunci tsakaninmu cikin harkokinmu na ibada da na aƙida da na mu'amala da na zamantakewa da na siyasa da na tattalin arziki da na harkokinmu na yau da gobe, to da an samu sauƙi, da an samu haɗin kai. Na 11, annal khilafa bainan nas ka'inun la mahalata. Shi saɓani ba zai gushe ba, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ta'ala ya ji kansa shine zai fita. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah shine ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafirai, daga cikin ku akwai mu'minai. Na 12, ana ulaika allazina ikhtalafu fi shar'i kanu qad utul kitab. Waɗanda suka yi saɓani a wajen aiwatar da shari'a ko fahimtanta ko aiki da ita, waɗanda fa aka ba wa littafi ne, amma saka san rai da san zuciya shi yake kawo saɓani a tsakanin al'umma, irin saɓanin da ba a iya haɗa kai in akwai shi. Sannan na 13, kamalu tawbihi wal laumi ala ula'ika ma huwa zahir. Wato cikar tur da Allah wadai da Allah ta'ala ya ga mutanen da suna da littafi, suna da shiriya, suna da daidai a hannunsu, amma suka aje daidan, suka ɗauko abin da ba daidai ba suka sa shi a gaba. Shi sa har abada ba za a samu mafita ba tunda an aje daidai. In ku an aje daidai, to duk abin da ake sunansa rashin daidai. Shi kuma rashin daidai baya kawo mafita daga kowace matsala, sai dai ya ƙaro wato yawanta. Sannan na 14, bayanu da'afi ma yurwa an rasul sallallahu alaihi wasallam annahu qala ikhtilafu ummati rahama. Sannan fa'ida ta 14, bayani dangane ga raunin wata magana da ta shahara cewa annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, to bai faɗa ba, ikhtilafu ummati rahama. Wasu kan ce wannan hadisi ne, saɓanin al'umma ta rahama ce. Ai saɓani ba rahama ba ne, sai dai Allah ya mutane rahama in sun yi saɓani mai dalili. Amma yin saɓanin in ya zama saɓani rahama ne kenan dole a yi shi don a samu rahama. A'a, Allah yana wa waɗanda suka yi saɓani rahama ne idan sun yi saɓaninsu akan dalili, ko daga fahimtar dalili akan ƙa'idodin da malamai suka shimfiɗa. Amma ba shi saɓanin ba, tunda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kenan wanda Allah ya ji kansa istisna'i ne cewa shi ba zai fada cikin wato saɓani wanda zai yi nisa daga nassi, yayi nisa daga dalili, yayi nisa daga fahimta mai kyau, yayi nisa daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabbansa suke kai ba. Domin ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi. Ma'auni da zaka gane cewa kana kan daidai shine zama kana kan irin abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai shi da sahabbansa min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. To shine Allah ta'ala ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in. Allah ta'ala ce ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah mahaliccinka ya ji kansa, saboda haka Allah ya halicce su. Kuma karma Allah ta cika, ya ce lalle lalle sai na cika wutar jahannama fal da mutane da aljanu baki ɗaya. Bayan zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu sun kasu gida-gida har gida 72, amma 71 duk tarkacen wuta ne, ɗaya ce kaɗai take kan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake kai. Sai ce ni kuma al'ummata A bayana za ta rarrabu gida-gida har 73. 72 duka wuta ne, ɗaya ne suke kan daidai. To da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi shiru daga nan ba wani ƙarin bayani, kowa zai da'awa shi ne ɗayan, dan ba wanda zai ce ba shi ne ɗayan ba. To sai ya faɗi siffar ɗayan da wannan ake auna ka gane kana kan daidai ko ba ka kai. Sai ce ma ana alaihi yau wa ashabi, wanda suke kwatankwacin irin abin da nake yi a yau da ni da sahabbaina. Kenan ma'aunin gane daidai shine ka kalli aƙidarka, irin ta ce manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai, ka kalli ibadarka irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar kake yi, don ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce khuzu anni manasikakum wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo ku riƙe, da haka ma'aunin ibadarka da aqidarka da mu'amalarka da halayenka da sulukinka da zamantakewarka da zikirinka da duka rayuwarka, ka auna ta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai da shi da sahabbai. In kaga ta yi nisa da irin wannan, to ka tabbatar cewa akwai gyara. Bisa aka ce wato Ahlus sunna shine ma kana alaihi nabiyyu, ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaqi zahiran wa batina. Ka zama kana kan abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake kai da shi da sahabbansa yardaddun Allah, na aqida da ibada da mu'amala da akhlaq. Sannan na goma sha wato shida shine anna kulla mukhalifin lil haqq ba'da ma tabayyana lahu. Duk wanda ga gaskiya ta bayyana a gare shi ya ƙi bin gaskiyan nan saboda ƙungiyanci ko saboda son rai ko saboda wani abu nasa na son zuciya, ga gaskiya, ka san wata gaskiya ta tashi fitowa sai ta fito a hannun wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba ɗariƙa ku ɗaya ba, ko ba mazhaba ku ɗaya ba, kuma shi ya zo da gaskiya. Kaga an jarabce ka, ka bi a ce ka bi ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan ƙungiya kaza, kuma ka bari ka bar gaskiya. Don ka bi gaskiya ba mutum ka bi ba, Allah ka bi. Da haka ka karɓi gaskiya daga kowa ta fito, khuzul haqqa la yadurruka min ayi wi'a'in kharaj. Ka karɓi gaskiya daga bakin kowa, ka ji gaskiya ka karɓa, ko yana ƙungiyarka ko baya ƙungiyarka, ko yana ɗariƙarka ko baya ɗariƙarka, in dai ya faɗi gaskiya ka ɗauka ka yi aiki da ita. Don aiki da gaskiya ba bin wani mutum ba ne, bin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda kullu mukhalifin, anna kulla mukhalifin lil haqqi ba'da ma tabayyana lahu fa huwa bagin dallun. Duk wanda wato ya ƙi bin gaskiya bayan ta bayyana a gare shi, to wannan sunansa mai zalunci, sunansa ɓatacce. Wa in qala ana la uridu al-baghya wa la uridu al-udwan, ko da ce shi ba haka yake nufi ba, amma rashin bin gaskiya ya canza masa suna. Na 17, annahu mata tabayyana al-haqqu wajaba ittiba'uhu. Duk sanda gaskiya ta bayyana ƙarara, to kawai a bita. Yasa a ce fa hadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi iznihi. Na 19, annal imana sababun lil hidayati lil haqq. Wato shi imaninka, in kana da imani zazzaka, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Duk wanda ya amince Allah kadai zai bautawa, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kadai zai bi, musulunci kadai zai aiwatar, to wannan shi ya samu zazzakan imani, shi ya samu tabbataccen imani, shi ya samu imani mai ƙwari, tabbatacce mai. Sannan wato a walau kana qad qala bi khilafihi min qabl, ko da a baya ka faɗi saɓanin haka, wato arruju'u ila al-haq khairun min at-tamadi ala al-batil.
Haka yake.
Ka ce misali kamar a ce a tafsirinmu na shekaran jiya sai muka yi kuskuren fassara wata kalma ko kuma muka yi tuntuɓan harshe, sai wani ya gane sai ya rubuto ya ce, malam, a karatunka na shekaran jiya ka samu tuntuɓe gurin da za ka ce kaza ka ce kaza. To sai ka ce, to jama'a, guri kaza da muka faɗa kuskure na yi na fahimta ko kuskure na yi na baki, don haka a gyara gurin. Wannan sai zuba maka da daraja. Ko ka ce jiya na faɗi kaza, amma yau da na koma na bincika sai na ga ba haka ba ne, da haka wannan abin da na ce jiya na janye shi, yanzu na dawo kan kaza. Wannan matsala ne? Ba matsala ba ne. Da haka arruju'u ila alhaq khairun min at-tamadi ala al-batil. Ka gane gaskiya ka dawo kanta ya fi ka zarce ka ci gaba da bin ƙarya. Ka a ce to ai yanzu gafarta malam, kuma kai ka gaya mana, kuma ka dawo ka ce na an janye din, sai me? Ai da fa abu biyu, in baka yi abu biyu ba za ka halaka. In an tambaye ka abin da baka sani ba, kakka ji girman kai ka ce ban sani ba. Mala'iku ma da aka tambaye su abin da ba sani ba, ba su ji kunya ba, ja suka yi la ilma lana illa ma allamtana. Sannan na biyu, kana kan wani abu da kake ganin daidai ne, sai dalili ya bayyana maka ba daidai ba ne, to sai ka dawo ka gyara. Ko kana ganin wani abu da a matsayin ba daidai ba, sai daga baya i bayyana daidai ne, to sai ka dawo kan daidan. Shi sa idan malami yana research, yana bincike, yana ƙara ilimi, kullum za ku ga yana canzawa. Dalili yana canza shi. Da ya ɗau wani abu ba daidai ba, yanzu sai dalili ya gaya masa daidai ne, sai dawo ya ce daidai ne. Ko da ya ɗauki wani abu daidai, sai dalili ya bayyana masa ba daidai ba ne, sai ya fito ya gyara ya ce ba daidai ba ne. Wannan sai ya sa ka ga abubuwa suna canzawa, don ana ƙara fahimtar gaskiya, ana ƙara shekaru, ana ƙara ilimi, ana ƙara basira, ana ƙara hankali, sai ka ga abubuwa suna gyaruwa.
Gaskiya.
Fayaduru ma'al haqqi haythu dahara. Sai ka dinga zagayawa da gaskiya, duk da gaskiya ta zaga sai ka bi ta ku tafi, saboda gaskiya za ta kai ka aljanna ne. Sannan wato na
20.
20, annahu kullama qawiya imanul abdi kana aqraba ila isabatil haqq. Duk sanda imaninka yayi kwari, yayi ƙarfi, to wannan ya fi kusanta ka zuwa ga dacewa da gaskiya. Sau da imani yakan sa maka laushi a zuciyarka, ya cire maka girman kai da takama, ta yadda in gaskiya ta bayyana za ka bi ta. Inda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda yake da girman kai ko ƙwayar zarra ne, ba shi ba shiga aljanna. Sai wani sahabi ɗan gayu, irin masu kwalliyan nan, na'aluhu hasan, libasuhu hasan, yana son takalminsa mai kyau, rigarsa mai kyau, ya yi shiga mai kyau. Ya ce, ya Rasulallah, shin kwalliya ma da muke yi yana cikin girman kai? Sai ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne a siffofinsa da sunayensa da zatinsa, da haka yana son kyau, yana son kwalliya, yana son tsafta. Walakinnal kibara batarul haqq wa qam'in nas.
Kibra. Wa ghamtun nas.
Batarul haqq, bijire ma gaskiya. Ga gaskiya ka kibinta, to kai mai girman kai ne. Da kuma wulaƙanta jama'a. Allah ya maka ilimi, ko ya baka kuɗi, ko ya baka sarauta, ko ya baka wani abu, ka dinga fankama, kana rena jama'a, kana wulaƙanta jama'a. Ana gafarta malam, kana hura hanci. Amsa ma ya gagara, wai saboda kai gafarta malam ne. A gafarta ka kuwa. Saboda haka kada iliminka ya sa ma girman kai. Kullum abin da ilimi ake so ya koya maka at-tawadu wal ikhlas. Ilimin ka ya sa maka ya ƙara ƙanƙan da ka ƙara ƙanƙan da kai, kuma ka ƙara yi don Allah. Duk ilimin da ba zai ƙara maka ƙanƙan da kai kuma ya ƙara ma ikhlasi ba, to wannan ilimin mara amfani ne, irin wanda annabi yake neman tsari da shi ne. Allahumma na'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'awatin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa, wa min salatin la tanfa. Akwai sallah mara amfani, akwai ilimi mara amfani, akwai zuciya taɓaɓɓiya. Annabi alaihi salatu wasalam ya nemi tsari daga waɗannan abubuwan guda shida.
Sannan na 22, annahu yajibu alal mar'i, wajibi ne akan kowa da kowa, shine mar'un, kaji an ce mar'u, kowa da kowa. Allazi hadahu Allah, wanda Allah ya shiryar da shi, Allah yu'jibu bi nafsihi, kada ka ɗauka ka shiryu ka dinga kallon wanda bai shiryu ba kana masa kallon banza ko kana masa dariya. Shiryar nan fa ba ka da tabbas za ka ɗore a kanta. Kakka dinga ma wanda bai shiryu ba dariya, a'a, tausayinsa za ka ji kai masa addu'a, yadda ka shiryu shi ma Allah ya shiryar da shi. Wa Allah ya zunna anna zalika min haulihi wa quwwatihi, kada ya ɗauka shiryar da ta same shi ƙarfinsa ne da dabararsa, a'a, daga Allah ne. Shi sa ya ce fahadallahu, sannan ya ce bi izini. Sannan na 22, al'ima'u ila annahu yanbaghi lil insani an yas'ala al hidayata min Allah. Sannan an maka nuni a cikin wannan aya cewa ya kamata ka dinga roƙon Allah ya shiryar da kai. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Sannan na 23, isbatul af'al al-ikhtiyariyya lillah, wato an tabbatar da Allah yana da aikin da in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bashi, yana da zaɓin yi da zaɓin bari. So da ya ce fahadallah, kuma ya ce bi iznihi. Na 24, anna af'alal ibad waqi'atun bi iradati llahi wa khalqihi. Ayyukan da bayi suke aikatawa, duka ayyukan da muke yi, to suna faruwa ne da abubuwa guda biyu. Na farko da nufin Allah, sannan Allah shi ya halicci aikin namu ko muke aikatawa. Na 25, anna iznallahi naw'an, kauni wa shar'i. Izinin da Allah yake bayarwa izini ne iri biyu. Shi yasa babu wanda ya isa a duniya ya cuce ka idan ba Allah ne ya ga dama ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah.
إلا بإذن
Ko an maka sihiri, ko an maka tsafi, ko an maka baki, ko an maka makaru, ko an jefe ka, ko me aka yi maka, kisa ka nemi tsarin Allah. To ba wanda ya isa ya jefa maka wani abu, ya jefe ka ya same ka, sai Allah ya kaddara za a jefe ka a same ka. Da haka ko ka sunkuya sai an same ka. In kuma Allah ya kaddara za a jefe ka ba zai same ka ba, ko kana tsaye sai Allah ya tare maka jifan, sai a ta jifa, kai kuma duwatsun da ake jihuwan suna taruwa, kana ƙara taka su, kana hawa tudu. Har masu jifan su ce wanda yake faruwa ne? Ashe suna ƙara maka abin da za ka ƙara yin wato tudu da shi ne, ka ƙara hango na nesa. Wannan shi ne. Sannan na 26, isbatu mashi'atin lahi ta'ala fi af'alil ibad. An tabbatar da cewa ayyukan bayi suna ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Wallahu yahdi man yasha'u wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sannan na 27, anna kullama siwa shar' fa huwa tariqun mu'awwaj. Duk abin da ba shari'a Allah ba ne to karkatacciyar hanya ce. Wannan ka kudura wannan, duk abin da ba na Allah ba ba zai bulle da kai daidai ba, dole ya an samu matsala. Na Allah shi kadai ne siratin mustaqim. Na 28, anna shar'a la diqa fihi wa la wijaj. Shari'an Allah babu kunci a ciki, a shari'an Allah babu karkacewa, wala ta'ab, ba wahala a cikin shari'ar Allah, li'annahu siratun wasi'un mustaqimun, saboda na Allah mai faɗi ne kuma daidaitacce ne, ba karkatacce ba ne. Na 29, al-ishara ila tariqi thalathati allati zakaraha Allah azza wa jalla wa subhanahu wa ta'ala fi suratul Fatiha. Sannan an faɗi waɗannan hanyoyi da muke karanta kullum a Fatiha guda uku. Hanya uku ce a duniya, kowa kuma akwai wacce yake kai. Ihdina siratal mustaqim, sai aka fassara shi siratal lazina an'amta alaihim, allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ghayril maghdubi alaihim. Al-maghdubi alaihim suwaye?
اليهود.
Yahudu. Wala dallin, ba batattu ba, suwaye batattu? Nasara. To yanzu duk wanda ka gani a duniya, ko yana kan tafarkin annabawa, ko yana kan tafarkin yahudu, ko yana kan tafarkin nasara, ba faɗi na maguzawa ba, wanda shi dama fili yake. Waɗannan uku, duk wanda ya bar na Allah to ya faɗa na yahudu, Ya ake gane kana kan tafarkin annabawa? Shine al-ilmu nafi wal amalu salih. Idan kana yin ilimi mai inganci kuma kana aiki da ilimin, to wannan shine tafarkin annabawa. Ilimi da aiki da shi shine tafarkin annabawa. Ilimi zalla ba a aiki da shi shine tafarkin Yahudu. Ai ta karatu, ai ta karatu, amma na musu ne da jayayya. Kullum sai da a ce zo mu musu, zo mu yi jayayya. Wani ya kware shi ba in ka gan shi jayayya ake yi, sai dai a ce an tafi jayayya da 'yan kallon jayayya. Shi karatu ya zama jayayya, ya zama musu, ya yi masa raddi, shi ma ya masa raddi, raddi ala raddi wa raddi ala raddi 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 raddi. To sai mai a ƙarshe ya zuciya ta bushe. Bisa malamai suka ce shi raddi kamar kumallo ne, malamai ba sa buƙatar sa sai in ya zame musu dole. Amma ba zama ake ka dinga ina da musu, ina da jayayya, ina ɗan ƙungiya kaza ya zo mu buga, ina mai tunani kaza ya zo mu buga, kai kowa ma ya zo mu buga. Wajen buge-buge na watan sai ka buge kanka, dan wata shubha za ta zo ta fada maka zuciya ka kasa fidda ita. Kuma duk mai radde-radde zuciyarsa bushewa take yi, imaninsa kuma raguwa yake yi, kuma kullum rauni yake samu, kuma za ka ga baya damuwa da ibada. Kuma ana musu, in gaskiya ta fito daga abokinka baka karɓa, saboda kan jama'a su ce an kada kai, sai ka dage ba gaskiya ba ce, saboda musu da jayayya. Kakka mai da addinin ka ya zama musu da jayayya. Cikin aqida Ahlus sunna babu musu da jayayya sai in ya zama dole. Shi kuma ya zama dole sai in ka haɗu da shi a hanya, kana tsakar karantarwarka sai wani ya zo ya haɗu da kai. Amma ba zama kake ba littafin karatu a gabanka, ba ka karantar da aƙida da ibada da mu'amala da halaye, sai dai a zauna a ta jayayya a ta musu. Wannan abin yana da matsala. Shine Allah ta'ala ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna haka kawai? Ai ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Ala inna sil'ata Allah ghaliya, inna sil'ata Allahi aljanna. Man khafa, wanda yake tsoron shiga wuta, wanda yake tsoron shiga kabari a yi masa azaba, wanda yake tsoron ya zo mutuwa bai cika da imani ba, wanda yake tsoron a tashi alkiyama kowa yana inuwa shi yana rana, wanda yake tsoron a zo awo aikinsa na alhaki ya fi yawa, wanda yake tsoron in an zo hawa siraɗi zai zame ya fada, wanda yake tsoron in an ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir zai samu kansa a cikin sa'ir, duk yana tsoron waɗannan abubuwan. To adlaja, to ya tashi ya buga sammako, ya tashi ya dage, ya sa kuzari, ya sa ƙarfin rai, ya sa ƙarfin zuciya, ya tashi ya yi ibada, ya yi aiki. Wa man adlaja, wanda ko ya fita da sammako, balagal manzila, shi yake kaiwa gida da wuri. In ka buga sammako, ai kai zaka kai da wuri. Balagal manzila. Ala inna sil'atan la ghaliya. Ku saurara ku ji, hajar Allah, kadarar Allah tana da tsada. Inna sil'atan la janna, aljanna ita ce kadarar Allah. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta.